Dai mai ma Allah godiya da ya ba mu ikon haɗuwa a yau a wannan wuri domin wannan muhimmin al'amari, da fatan Allah sa albarka a ciki, ya jagoranci, kuma ya sa a yi nasara akan abin da aka kafa wannan al'amari a kai. Kuma muna godiya gare ku ba da haƙuri da kuka zo kuka zaman jira. Na san bayani ya gabata cewa mun yi bako, wato shugaban sojoji na ƙasar Najeriya baki ɗaya ya kawo ziyarar aiki, wacce kuma muka za mu haɗu shi ƙarfe 11. Shi yasa ban zo nan ba sai bayan da ya gama ya tafi. So muna ba da haƙuri ko muna godiya da fahimtar da aka yi. Bayanai sun gabata, so ba amfani in koma in maimaita abubuwan da dama mutane suka faɗi. Illa iyaka in faɗi abubuwa guda biyu ko uku waɗanda ke ganin suna da buƙatar fahimta. Farko dai, duk gwamnati ta ko'ina ma a duniya, muhimmin aikinta na farko wanda yake haƙƙi na al'umma shine tabbatar da tsaro da karewar dukiyarsu da rayuwarsu. Wanda shine aiki na farko kafin magana gina makarantu, gina asibiti, gina hanya da ba da takin zamani da sauransu. Wannan al'amarin tsaro kenan, wato shine na farko a kowace irin gwamnati, kuma musamman gwamnatin da al'umma suka taru suka zaba. Saboda haka ashe duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka domin tabbatar da kare rayuwa, dukiyoyi na al'umma wajibi ne, kuma ko nawa aka kashe akan wannan ba asara ba ne, matsawar da an sami biyan buƙata. Al'amarin tsaro na ƙasar ya zama ruwan dare, ya zama ko ina ne. Ko da magana da muka yi da shi Chief of Army Staff kenan, cewa kusan ko ina jami'an tsaro a jihar nan suna can suna fama, suna fafutuka da al'amuran tsaro. Saboda haka ashe wajibi ne mu fahimci cewa tun da al'amarin tsaron nan, matsalar nan ta shafi kowa da kowa. An ɗauki saraki, an ɗauki talaka, an ɗauki mai kuɗi, an ɗauki matsiyaci, an ɗauki malam, an ɗauki jahili. Ba ma magana aƙida a ce wai wace mazhaba kake ko wace aƙida kake, ba magana siyasa a ce wani katin wace zaɓe jam'iyya kake. Kowa na cikin wannan al'amari na matsalar rashin tsaro, babu wanda ya tsira. To in ko haka ne, ashe ƙoƙarin yin maganin shi ma ya zama dole kowa da kowa kasance na ciki. Ba jami'an tsaro ba ne ba kaɗai. Duk duniya, ƙasashen da duk muke takama suna da tsaro, in kun duba sai ga ba wai aikin jami'an tsaro ne sa suke da tsaro ba, a aikin al'umma ne. Kowace al'umma tana da haƙƙin tabbatar da tsaro. Misali, jami'an tsaron nan guda nawa ne? A ƙaramar hukuma ta dai mutum 42 ne. A Najeriya gaba ɗayanta ga 'yan sanda na ba su kai mutum 400,000 ba. In ka haɗa da 'yan sanda da sojoji da dukkan jami'an tsaron Najeriya, ba su kai mutum miliyan 1 ba. Mu kuma muna mutum miliyan 200. To a gaya mani, ya za a yi ƙasa da mutum miliyan 1 su iya tabbatar da tsaron mutum miliyan 200? Ba zai yi ba. Kuma kamar yadda na ce, bayanai daga al'umma shi ke tabbatar da tsaro. Duk inda ake ganin shi, kowa zai damu da me ake ciki. Na ba da misalai guda biyu ko uku a wasu ƙasashe. Akwai inda wani ɗan Najeriya ne ya je, bai daɗe da zuwa ƙasar ba sai babbar sallah ta yi. Ya ɗauka garinsu yake, sai je ya sayo rago inda ake sai da rago, ya zo ƙofar gida ya sa yara suka daina suka, kafin jinin ya gama zuba sai ga motoci 'yan sanda masu wiwiwi ɗin sun zagaye gidan shi. Kawai wani makwabcin shi ya buga ya ce ga wani mutum nan ya yanka rago, ya yanka shi wani abu. Ko yadda ba al'adar su ci ba, ni ba su ci ba, a yadda ma da wannan ba. Ko kaza ba ka yanka a ƙofar gidanka. Ba 'yan sanda sun gani ba, wani ne faɗi. Ya zo aka yi bayani, daga aka kwashe shi aka tafi, aka ce ga inda ake yi. Akwai wanda ya tafi wata ƙasa, su don saboda tabbacin tsaro ko labule ba sa yi. Wallahi ɗan Najeriya ne. Yana zuwa a ya ɗauki haya gida, sai ya je ya nemo labule, yana fara ɗaura sai 'yan sanda.
Mamaki, me faru? Aka ce, me kake kankara ka sa taga, ka zo da taga, ka abun nan, me kake nufi? Za ka yi wani aiki ne na ta'addanci ko mene ne? Wani ne makwabci ya ce ga nan fa ya zo yana lillike tagogin gidan shi da ƙofa, yana kaga so da ba abun nan. To ku gane irin yanda jama'a suka damu da tsaron kansu da al'ummarsu. Sauka shi yasa gwamnati ta tabbatar cewa to wannan al'amari, bayanan nan, kamar yadda mai girma Ƙauran Katsina ya faɗi, duk masu aikin ta'addan nan kashi 90 bisa ɗarinsu an san su, an san iyayensu, an san da inda suke, don namu ne na nan, an san su. Wasu ma iyayensu zaune ake da su a garuruwa, wasu su suna shigo a cikin gari su hidindimu, wasu an san masu za su yi masu hidima. Kamar yadda ya ce, mutanen nan duk abin da suke samu na harkar rayuwarsu daga gari ake kai masu. Bahaushe ya daɗe yana cewa in babu ɓarawon zaune, to na tsaye bai da wani tasiri. Idan babu masu sayan kayan satan nan, in sun ɗauko ba su saya, ba su ɗauko. Yau ka ɗauko ba saya ba, gobe ka ɗauko ba saya ba. Amma masu sayan kayan satan nan cikin mu suke, masu aika da motoci a ɗauko kayan satan nan cikin mu suke, amma san motocin, an san masu shi. Dan kawai kana ganin ba ɗauki naka ba. To amma yanzu ta kai ga an daina ma ɗaukar dabbobin, mutane ake ɗauka, kuma da kowa ana ɗauka, saboda su ba ƙungiya ɗaya ba ce ba. In wannan ƙungiyar ta ɗauko wancan, wancan ma za ta ɗauko ta. Saka in ka ba da suna an ɗauki wani, kai ma zai ba da suna za a ɗauke ka. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka wajibi ne mu yadda cewa jami'an tsaro su kaɗai ba su iya aikin tabbatar da tsaro. Sau da daidai ba su da yawa, ba su da kayan. Yanzu kowa zai mayar da waya akan matsalolin tsaro, zai ce mu dai inda hali a kai sojoji kaza unguwanmu, a kai sojoji titi wuri kaza, a kai sojoji wasu shiga wuri kaza. Sojojin nan kwara nawa ne? Amma mun kasa gane cewa bayanai kuma ko da sojoji, ku gane abin ke lalata ayyukan nan, wannan bayanan da ake. Jirgin sama na tashi daga nan da sojoji, wallahi an yi wa ga jirgin nan ya taso. In mota ce ta sojojin, an ce an samu bayani ne kaza, tana tashi za a yi wa ce ga sojoji ne mutum kaza ne a ciki. Akwai inda aka ɗauka titi daga wani wuri zuwa wani wuri, duk inda kun zaga wani mai sai da mai, mai faci, mai yawo akan babur na zirga, ba akwai wani informants ne. Bani ya tabbatar da wannan, kuma da an san mutanen nan, saboda ana ganin suna yin hidimar da tafi ƙarfin samun su. Amma dan saboda ka a faɗi, a ɗan gidan wane ne, a suriki na ne, a wane ne, shikenan an bari mutane su wahala. Duk mutane sun bar garuruwa, kuma ba ka ga laifinsu ba, saboda in sun zo nan ba ka iya tsare su. Saboda dole ne gwamnati ya tunanin menene za a dawo a jawo hankalin mutane, a nuna musu cewa to al'amarin nan fa dukkaninmu muna da haƙƙi. A tafi ƙasa tun daga kwamitin local government, na hakimai, na magadai da na masu unguwanni, a tafi a tabbatar da cewa a yi abin nan cikin sirri, yadda kuma a yi shi domin Allah. Kamar yadda wani ya faɗi, sai mun fidda son zuciya, mun sa kishi, mun fitar da corruption daga cikin al'amarin nan. Ba da ba sani ba cikin masu laifin nan, ba da a sani ba cikin masu ba su bayani, ba da ba su cikin masu kai musu kayan abinci da kayan shaye-shaye, ba da ba su da cikin wanda ke ba da gidajensu haya ko su ba da haya ko su ya ga mutanen da ke wannan, duk an san su, babu bako a ciki. In ma da bakon da ya zo, an san shi. Saboda muna da haƙƙi, muna da wani cikin al'umma mu gaba ɗayan mu, dukkanin mu nan, da mu da ke gwamnatin da ake gani ko an zaɓa ko an naɗa, da waɗanda ke gida, wallahi tallahi Allah sai ya tambaye mu. 11 mana damar da su a yanzu, da fatan idan kun koma, tare da taimakon shugabannin mulki na ƙananan hukumomi, za a ƙaddamar da sauran kwamitoci. Kuma za mu so mu ringa samun rahoto na dukkan ayyukan da kwamitocin nan suke yi a lokaci-lokaci ta hanyar ƙananan hukumomi, kuma ta hanyar Wakilan masu martaba sarki ya kasance a ba mu rahoto, a ba masu wakilan majalisun Katsina da Daura rahoto, don saboda mu ma muna so mu ringa zama muna dubawa, muna gani ina ne aka yi daidai, ina ne bai daidai ba, ina ne za mu gyara, don ba mu son a ce an ba abin haka nan kawai. Muna so mu ta bi domin har sai mun samu biyan buƙata. Da fatan Allah Ubangiji ya mu nasara, Allah ba mu ikon yin abin da muka sa gaba na alheri. Kuma wannan al'amari na tsaro, kamar da muke cewa, Allah Ubangiji kawo mana ƙarshen shi. Allah ya tabbatar mana da dawwammamen zaman lafiya a jiha mu a Najeriya, kuma ya tabbatar mana da walwalar arziki da kuma ci gaba. A madadin 'yan kwamiti wannan suka kira da taro, muna ƙara godiya gare ku da fatan yadda kuka zo lafiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya maida ku dukkan inda kuka nufa lafiya, kuma ya tarar da iyalanku da sauran al'umma ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala